Wanda ya zo da tawagarsa da daraktocinsa duka sun zo nan ne domin saboda su zo su yi ta'aziyya a madadin gwamnatin jihar Kano.
Allah ya saka da alheri.
Kuma kamar da kuka sani, duk sanda irin wannan abu ya faru, ita wannan hukuma takan yi iyakar ƙoƙarinta ta ga cewa ta zo gidan da aka yi wannan abu domin saboda ta isar da ta'aziyyarta da kuma gwamnatin jihar Kano baki ɗaya.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Saboda haka muna ƙara addu'a Allah dan tsarkin mulkinsa da buwayarsa ya ji kan wannan baiwar Allah.
Amin.
Kuma abin da ta bari Allah ya sa albarka.
Amin.
Zan tsaya a nan, zan ba shi mai girma Darakta Janar Alhaji Lamin Rabiu domin shi ma ya sanya albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin.
Wannan tawaga da muka zo, mun zo ne bisa umarnin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya ce mu zo mai muku ta'aziyya ta wannan baiwa Allah, Hajiya Hadiza Ismail, da Allah ya mata rasuwa a birnin Makka, kuma aka yi mata sallah a babban masallaci na Harami inda ɗakin Allah yake. Ta samu dubbannan mutane waɗanda suka yi mata sallah. Allah Ubangiji ya karɓi a shahadarta, kuma Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, kuma Allah ya baku haƙurin jure wannan rashi. Mun zo dama domin muku ta'aziyya, kuma mai girma zaɓen gwamna ya ce a ɗan da wani abu a bawa magadanta domin dai abu ne na sadaka. Allah ya mata rahama, Allah ya ba da haƙuri, Allah Ubangiji ya mata rahama, mu Allah jikan iyayenmu, Allah ya musu rahama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ine muku barka da zuwa, ine muku sannu da zuwa. Muna godiya, muna ƙara godiya ga wannan bakunta da kuka yi mana. Yadda kuka zo lafiya, Ubangiji Allah ka mai da ku gida lafiya. Allah ka mai da ku gida lafiya. Wanda ya wakilto ku, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yadda kuka zo lafiya, Allah ka sa ku koma lafiya. Da kuma Allah ya ji kanta da gafara, Allah ya sa ta huta. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da iyayenmu da kannanmu da sarakanmu da yan uwan maza da mata da kuma mace da namiji, Allah ka yi masa gafara, Allah ya sa sun huta. Namu ajalin ya zo, mu ma Allah karɓi ranmu da imani, Allah karɓi ranmu da musulunci, Allah karɓi ranmu na mu'minai. Duniya da mu da duniya ta zo, Allah sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. To yake shine wannan baiwa Allah mutuniyar kirki ce, wannan halinta ne ya abin nan ibita yawa, saboda matan nan a garin nan babu wanda zai ce ga wani abokin sassaɓa na ta. Saboda haka ba ta da ɗa, ba ta da jika, to kuma mu ne shi amma duk da wannan abu da gwamnati ta mana, to muna roƙon wani arziki domin me yadda ba ta da ɗa, ba ta da jikan nan, muna roƙon arziki akan abin da aka yi mana, a ƙare mana, saboda idan aka samu wasu ɗan shekaru ƙalilan guda ba su da yawa, za a ga an manta da ita, za a ga an manta da ita. To shine kamar yadda gwamnan Kano ya wakilto ku, ku zo ku gabatar mana da addu'a, ku zo mana da abin arziki. Muna sake roƙon arziki a taimaka a yi mana wani abu wanda ike wannan mata ko da wani lokaci 'ya'yan bayan mu, jikokinmu ma za su tabbatar da cewar ga abin da aka yi mata darajar mutuwar ta, kowa zai ce abin nan an yi da dalilin mutuwar wannan baiwa. To shine do Allah do Annabi muna barar rijiya saboda a taimaka mana kamar yadda gwamna ya aiko mu ma idan mana da saƙon mu. Ina bara rijiya ta burtsatse, do Allah do Annabi a taimaka mana, a taimaka mana, saboda wannan mata da an yi 'yan shekaru an manta da ita. In ko da wannan shikenan, ko da wannan lokaci zai zama daga an gani za a ce a mutuwa wancan aka yi wannan, ga wannan nan wanda ya rasu, wanda ya kawo mana wannan rijiya ita ce ta farko a ɗin nan tsakanin. To shine kamsila ne na abu na Sani Mai Nage yawa tun lokacin Abubakar ne shine ta ɗin nan tsakanin. Dalili shi mahaifin shi ɗan nan garin ne, to da iga matsalar ruwa ta dame mu, shine yasa aka zo aka yi mana, daga nan aka ɗauka ko ina da ina aka rinka yi. To salamu alaikum, barata kenan kamar yadda aka wakilto ku. To Allah ni ma ga sako na, Allah ya saka muku da alheri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka.
Yanzu ga Wannan shi albishir kuma babba, yanzu ka roƙa cewa kana so a yi mata a yi rijiya a garin nan dalilinta. To akwai Injiniya Digbit, shi irin wannan yake so. Yanzu ya ɗauki nauyin Allah da zai zo ya muku rijiya a wannan gari dalilin wannan mutuwar wannan baiwa Allah. Shi ma hadimi ne na mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. So zai zo ya insha Allah. Allah ya
Ta mu ta zo, Allah ya sa mu shiga alkon shahada. اللهم اغفر لها وارحمها وتجاوز عنها ووسع قبرها ونور قبرها برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وشاهدنا وغائبنا. اللهم من احييته منا. Jami'in wannan ƙaramar hukuma, wato Tanimu Gado, ya riga da ya yi bayani cewa wannan tawaga ce gaba ɗaya wanda muka zo a madadin mai girma wato gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. So alhamdulillah, yanzu kamar yadda yake ta faɗa, na tafiya da shi shugabanmu na wannan hukuma, Alhaji Lamin Rabi, kuma zan ba shi dama ne saboda
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko akwai iyalan wannan mamaci, akwai shi sabon mai unguwa wanda ke ɗani a gare shi, da kuma shi ƙaninsa shaƙiƙi, da kuma limami da dattawan unguwa, da sauran manyan ma'aikata da kuma aljini, da sauran jama'a da jami'an aljini ƙananan hukumomi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko dai Allah ya ji kan shi mai unguwa Alhaji Alu ne, an ce Alu dan Azumi, Alu dan Azumi. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. A madadin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ina muku ta'aziyya, ya turo mu domin muku ta'aziyya. Allah Ubangiji ya ji kan wannan bawan Allah, Allah ya masa rahama. Wannan bawan Allah ya samu, domin mutumin da ya je aikin haji kuma ya gama, kuma ya dawo birnin Makka, kuma aka yi masa sallah a masallacin Harami inda ɗakin Allah yake, dubbannan mutane sun masa sallah. To sai shi muna fata Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya ba ku haƙuri, abin da ya bari kuma Allah ya amfana. Allah Ubangiji mu ma ya ji kan iyayenmu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Kasan mu Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan kunci da muke ciki Allah ka yaye mana, Allah ka riko da hannun shugabanninmu, Allah ka yi musu, Allah ka riko da hannunsu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta'aziyya mun to da shinkafa, da taliya, da mai, da kuma kuɗi, ce a bawa wato iyalan wannan mamaci cewa gashi nan.